Allahi illa alqaumul kafirun. Wanda kawai suke tsammanin ɗibi tsammani daga rahamar Allah gaba ɗaya su ne kafirai. Domin shi kafiri ya yadda tabbas bai da rabo a lahira. Shi yasa za ga ya aikata kowane irin sabo da kowane irin taka layi da iyaka, za ga kafiri yana yin sa. Saboda abin da ya sa a ransa shine shi fa ya riga ya gama yanke shawaran tafiya wuta. To shi yasa Allah ya ce to su wayannan kafiran sun ɗeba tsammani saboda irin ayyukansu. To amma wani zai iya tambaya ya ce to ta yaya suka ɗeba tsammani bayan ba su mutu ba, kuma sun san cewa idan suka mutu Allah ta'ala zai musu azaba? Tunda kaga ai sun ta fariya, kamar Yahudawa da Nasara suna fariya, har ma sukan ce su 'ya'yan Allah ne. Kamar waqalatul yahudu suka ce nahnu abuna Allahi wa ahibba'u, mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne masoya Allah. To shine Allah ce falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaqa. To in haka ne, me yasa Allah zai azabtar da ku tunda ku 'ya'yansa ne? Inda gaske ne ku 'ya'yansa ne, zababbu ne ku a wajensa. In ka koma cikin suratul Juma'a ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum, dan sun cika baki a ko ina cikin Qur'ani, amma Allah ya riga ya gama watsa duk wani baki da suka cika. Ya ce ku ya ku Yahudawa, in za'amtum annakum awliya'u lillahi, idan kuna da'awar ku masoyan Allah ne, min dunin nasi, banda sauran mutane. To Allah ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. To a halin da kuke ciki ku yi burin mutuwa mana, in dai aikin da kuke mai kyau ne, to ku yi burin mutuwa ta same ku akan aikin mana. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, har abada ba za su taɓa burin mutuwa ya same su akan wannan mummunan aikin nasu ba. To kaga ya nuna cewa ashe sun san abin da suke ba daidai ba ne. In ka koma cikin Bakara zaka ji yana cewa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce tilka amaniyum. Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce sun ce duk duniya ma ba wanda zai shiga aljanna sai su, daga ba Yahude sai ba Nasare. Allah ya ce wannan shine burinsu, amma Allah ya ce su kawo hujja mana in sun kasance suna da gaskiya. Kaga ba hujja akan haka. To zaka ga suna cewa they God choosing, su ne wai zababbun Allah, Allah ya zaɓe su, kuma har ma suna cewa Allah ya gadar musu da amsar ƙasar me sunanta Qudus a hannun kowace irin al'umma in ba Yahudawa ko Nasara ba. To amma abin da ya hana su dawowa su tuba, duk da sun san abin da suke ba daidai ba ne, abu ɗaya ne, shine tsinuwar Allah. Don duk wanda Allah ya tsine mawa ba zai sake gyaruwa ba har abada. Sun yarda cewa abin da suke ba daidai ba ne, amma tun da har Allah ya tsine musu, lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda, Allah ya ce wa Isa bin Maryam, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ce na tsine wa kafirai daga cikin Yahudawa, daga cikin bani Isra'ila, daga cikin laifin sun ga ana laifi ba su hanawa. To sai Allah ya tsine musu. Wannan tsinuwar ya fito ta harshen Annabi Dawud da kuma Annabi Isa. Tsinuwar da Allah ya musu ne ta tabin su, kuma ta yi tabin ‘ya'yansu da jikokinsu, shi yasa za ka ga duk wanda za su haifa ba zai shiryu ba. Yasa a zamanin Annabi, Annabi ya ce na rantse da Allah da an samu ba Yahude guda 10 sun musulunta, Annabi ya ce da duk Yahudawa sai sun musulunta. Amma har Annabi ya bar duniya ba a samu Yahudawa 10 sun musulunta ba, saboda tsinuwa da Allah ya musu. Allah ya haramta musu shiriya saboda tsine musu da yayi, tsinuwa kuma take bin su har cikin zuriyarsu. Yasa babu zamanin da ba za a yi kuka da ba Yahude ba, saboda irin tsinuwar da Allah ya musu. Zaka ga ayyukansu kowa na farko yana tsoron su, na biyu zaka ga kowa yana kyamar mu'amala da su ko kusantar su. To wannan duka yana daga cikin dalili da yasa kaga ke ganin Allah ya ce suka tsebe tsammani. Sun ɗebe tsammani ne daga shiriyar Allah, saboda sun tabbata wannan tsinuwar da Allah ya musu ya bi su kuma ba za su gyaru ba har abada. To shi yasa yanzu da zan baka dama in ce ka nuna min Bayahudi Guda 10 da ya musulunta a shekarar da ta wuce ta 2025, wallahi yana da wahala ka iya kawowa ba Yahudi guda 10 kawai. Amma da na ce maka kamun Kirista guda 100 da suka musulunta, za ka kawo, saboda su wannan tsinuwar ba a musu irin wannan tsinuwar da aka wa Yahudawa ba. To shi yasa za ga ba Yahudi a duniya yana da wahala ya karɓi gaskiya, saboda Allah ya ba su shaida, mummunar shaida a cikin Qur'ani. Shi yasa duk yadda za ka yi, kakka yadda ka yi aikin da Allah zai ci ya tsine ma. Iblis ai yana daga cikin abin da yasa bai shiryu ba shi ma, duk da damar da Allah ya bashi ya dawo ya gyara. Allah ya buɗe mishi kofofi na rahama da tuba, amma ya ki. Domin kaga da farko ma bayan Allah ya tsine masa, me ya ce masa? Cewa yi qala fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ina roƙon alfarma guda ɗaya. Wallahi da a lokacin Iblis ya nemi yafiyar Allah, zai yafe mishi. Amma sai ya ce to a bashi kawai dama a jinkirta mai, ba zai mutu da wuri ba. Amma bai faɗa me zai yi ba bayan an jinkirta mishi. Ana jinkirta mishi ya ce qala fa bi izzatika la ugwiyannahum ajma'in. Duk wani mutum Allah ya ce dan ya ce sai na halaka shi, illa ibadaka minhum mukhlasina. Amma me yasa shedan ya ki gyaruwa? Wala tsinuwa ce. Tunda Allah ya ce fa inna alayka la'anati ila yawmiddin, daga nan Allah ya tabbatar da ba zai gyaru ba har abada. Wallahi duk aikin da ka san Allah yana tsine mai yin ta, kar ka aikata, don wallahi in tsinuwa ta bi ka ba za ka gyaru ba har abada. Shi yasa za ka ga akwai abubuwa da ake nisantan yawan yin su. Na farko kaga akwai yawan tsinuwa. Wa'innan abubuwan guda biyu, wallahi idan aka furta su ba sa tafiya faɗi ƙasa banza: kalmar kafirci da kalmar tsinuwa. Idan ka ce, Annabi ya ce idan ka ce ma mutum kafiri, kalmar saboda nauyinta da girmanta ba a faɗinta ta tafi haka kawai. Annabi ya ce kalmar za ta yi sama. Idan ta yi sama, ta duba sama ta ga babu wajen shiga, ta duba ƙasa ta ga ba wajen shiga, ta duba dama, kudu, arewa ba wajen shiga. Ƙarshe idan ta rasa wajen shiga, sai ta dawo wanda ya faɗa da wanda aka faɗa mawa. In wanda ya faɗan shine ya cancanta da kalmar kafircin, sai kalmar ta koma kansa, kaga ya kafirta. Idan wanda aka faɗa mawa shi ya cancanta, sai kalmar ta koma kan wancan. Haka ita ma tsinuwa. Idan ka ce Allah ya tsine, kalmar ita ma ba ta faɗuwa ƙasa banza. Allah ya tsine ma wane, sai kalmar ta yi sama, ta yi dama, ta yi hagu, ta yi ƙasa, duka. Ƙarshe sai ta dawo ta duba tsakanin kai da wanda ka tsine ma, waye tsinanne? Idan har wanda ka tsine ma bai cancanta da kalmar tsinuwa ba, sai ta dawo kanka kai da kai tsinuwar. To idan tsinuwan ta tabbata a kanka, to shikenan, ba za ka gyaru ba. Idan ka kama hanyar bata, ka kama ke. To shi yasa akwai inda za ka ga a farkon rayuwarsu mutanen kirki ne, daga ƙarshe sai ka ga lamari ya canza. Wallahi wani galibi tsinuwa ce daga Allah, saboda ya yi abin da Allah zai tsine mashi. To tun farko ma kar ka ma yadda. Allah yakan yi fushi da bawa kuma daga baya ya sassauto, amma in Allah ya tsine maka, an gama. To me yasa kake ji ana cewa tsinuwan iyaye ma matsala ne, balle tsinuwan Ubangiji? Idan iyaye suka tsine wa 'ya'yansu, sai kaga yaran sun ki albarka. To bare Ubangijin da ya halicci dan adam ya tsine masa. Yasa malamai suka ce daga cikin alkaba'ir zunub shine ana iya gane cewa laifi babba ne shine a ga Allah ya tsine ma mai aikata laifin. Duk laifin da kaji an ce Allah ya tsine ma mai yin ta, to babban laifi ne. Ita ce ma'aunin kawai. Shi yasa wasu suke cewa ai alkaba'ir ya takaito akan abubuwa guda bakwai ne. Wasu suka ce a'a, wasu malamai suka ce a'a, ka lissafa duk aikin da Allah ya ce ya tsine mai yin ta. To idan muka duba wannan abin, to za mu fahimci yana daga cikin dalilan da yasa kafirai suka ƙi yaruwa. Saboda me? Allah ya tsine musu. Allah ya ce qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih. Duk duniya wa ke yanke tsammani daga rahaman ubangijinsa illa dallun? Ai batattu kadai ke yanke tsammani daga rahamar Allah. Yasa komin yadda kake tunanin kana da zunubi ko kana neman wani abu a wajen Allah, kar ka yanke tsammani. In dai baka mutu ba, to za ta tabbata. Amma ka ga mutum yana neman arziki, sai ce shi ya ɗeba tsammanin zai yi arziki. Kawai shi alhamdulillah, salamun salama, ya karɓi talaucin. Shi ya yarda haka, shi talaka ne kuma a talaka zai mutu. Wa ya faɗa maka? Kaga idan kai wannan, ka ɗeba tsammani daga wa? Daga rahamar Allah. Saboda ita taimakon Allah yana zuwa ta inda kake tsammani da inda baka tsammani. Kuma shi Allah ya san me ya rubuta a cikin kaddaranka.
To dan me zaka wa Allah hukunci, ka yanke masa hukunci ba tare da ka jira kaga ƙarshen rayuwar naka ya ta kaya ba? Baka mutu ba, kana nan a raye, amma sai ka yanke tsammani daga wa? Daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. To sai ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu. Qul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, ya ibadiyal ladzina asrafu, ya ku bayina, allazina asrafu ala anfusihim, wayanda suka yi abubuwan da ba su dace ba na laifuka, na wuce iyaka, la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce ina ba ku bishara fara, duk abin da kuka yi min, Allah ya ce kar ku ɗeba tsammani daga rahamata. Yasa yana daga cikin hanyar da ake taimakon mutane su zama na Allah shine kullum a ringa buɗe musu ƙofar tuba. Idan aka nuna mutane ai Allah mai azaba ne kawai, ba a nuna musu cewa in ka taho Allah zai karɓe ka, to sai wani ya ci gaba da yin laifin. Amma ba a buɗe wa mutumin da bai shirya tuba ba ƙofar rahama. Shi wannan za a ci gaba da nuna mashi azaba ne na Ubangiji da kuma sakamakon aiki irin wannan aikin da yake aikatawa. Dan akwai mutanen da zaka je ka same su, barakallahu fi, suna aikata sabo, amma suna jin fatawoyin malamai, ai wayannan laifukan duk mai Allah mai yafewa ne. To kaga sai ya saki jiki ya ta yi. A nan wajen ba a buɗe wannan kofan, za ka yi ta kawo ayoyin azaba ne da ayoyin bala'i, ya ta jan su. To daga nan ne idan jikinsa ya yi la'asar sai ka ce to amma akwai ƙofar tuba. Amma ta yaya mutum yana aikata zunubi kwata-kwata bai shirya koma ga Allah ba, a ransa ma bai ma jin cewa wannan laifin wani laifi ne mai girma, sannan ka zo ka dinga nuna mishi, ka zo ka yi ta wa'azi kana nuna ai Allah mai rahama ne kaza kaza. A nan wuta za ka buɗe musu. In aka buɗe wuta, an bayanta, to sai ka ga dan akwai wani yanayi da mutum zai zo maka ma ya ce maka shi ya aikata laifi yana neman tuba, ka duba yanayinsa. Idan ya ce a'a akramaka Allah na aikata laifi ne, kaga fuskansa cikin damuwa, ka gane? To nan sai ka buɗe mishi ƙofar rahamar Allah, ai rahamar Allah tana da yalwa, sai suri ya dawo ga Allah. Amma idan mutum ya zo maka yana neman fatawa game da laifin da yake aikata, kaga ba alama da dama a fuskansa, farko ayoyin azaba zaka fara jiru mishi. Ka lura? Ya gane cewa wannan al'amari ne mai girma. Kafin nan in jikinsa ya yi la'asar ya ji tsoro, sannan sai a fara nuna mashi to yanzu fa in ka tuba to za a iya daidaitawa. Amma kawai sai ka ga mutum ya rubuto tambaya daga dara. Wata rana ina tafsiri, kawai sai wani ya turo tambaya, akramaka Allahu, ni ne nan naje na samu shedan ya dan rinjaye ni haka, naje hira sai na tattaba budurwata, shin ya matsayina? Nace wuta zaka tafi, matsayinka kenan, wuta zaka je in baka tuba ba. Kaga sai ya ji abin ta yi, amma aka ce mashi Allah mai gafara ne mai jin kai ne, sai ya ji kawai ai ba wani abu ba ne, goma zai ci gaba da aikata, ba zai tuba ba. To ana duba yanayin mutane ne da yanayin kuma yadda suke zuwa dangane da aikata laifi da suke yi. Dan akwai wallahi wani da ya taba kira na, laifi ne yawa Allah, amma duk da fa ina ce mashi Allah mai rahama ne, shi fa a ransa saboda yana ganin girman abu, wallahi gani yake kamar Allah ba zai yafe mai ba. In na ce a'a Allah zai iya yafe maka in ka koma gare shi, sai ce da gaske na Allah malam? Na ce mashi da gaske, saboda yana to kaga wannan shi ake buɗe wa ƙofa, saboda ya taho da gaske yana so ya koma ga Allah. Kana rufe mai kofan to sai kuma yadda hali sai zuciyar shi tawa, sai zuciyar shi ta keke shi. To kaga irin wannan kenan. Kamar wani ne a Ghana da ya ga wani karatu na da na yi akan sallah ana, wani karatu ne da na yi ana akan sallah da sauransu. Shekaran shi 25 ko da shida haka, matashi ne, saurayi ne. Da ya ji jawabi game da narkon azaba game da sallah, wallahi kira na yana kuka yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace malam ka san me yake faruwa? Nace a'a. Yace iyaye na sun kai ni Ghana in karatu, kuma karatun boko ne gaskiya. Kuma ya ce kaga irin rayuwar Ghana, social life. Yace da naje can, ya ce malam rabona da cika azumi dai na Ramadana, ya ce tun ina shekara 15. Yace azumin Ramadana sai dai in yi wanda zan iya, sauran kuma in ci gaba da harkokina. Yace bin mata wannan kan ma kara a haddis wala haraj. Yace sallah ko dama ba a magananta. Ya lissafo min akalla laifuka manyan manya har da yahu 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 din ne, ya ce wallahi duka yana yi.
Amma wallahi na rantse maka da Allah, a fusace taho, hankalinsa ya tashi jin wannan wa'azin. To da na fahimci mutumin nan ya yi lalas, zuciyar shi ta razana. To shine sai na ce mishi, a wannan mai sauƙi ne ai, tunda yanzu ka yi nadamar laifukan da ka aikata, to shikenan, yanzu dai ka koma ka ci gaba da sallah. Na biyu, abokan da kake alaka da su ka rabu da su, don su ne matsalanka yanzu. Duk wa'innan abokan da kake da alaka da su wanda suka saka a wannan hanyar, ka rabu da kowa ka kama Allah. Sannan ka nemi harkoki na addini, kurare da ake karatun addini ka ringa halarta. In ka yi wannan, Allah da Allah zai yafe maka. To kaga shikenan, ya razana, ya ji tsoro. Haka ita ma wata ta taba kira na, ita kuma wannan ita matsalar da ta fada lesbian ta fada, harkan madugo. Na taba yin wani wa'azi ne, wa'azi mai zafi akan madugo. Wallahi ta ce tana kallon wa'azin bata san sadda wayanta ya fada hannunta ba saboda tsoro. Ranan ta ce ita tana ta tunanin kamar ba za ta kwana a duniya ba daga jin wa'azi. Ta ce wala ganin take kamar ba za ta kwana a duniya ba. Ita yanzu tana so ta tuba, wani hanya za a bata dama ta tuba? To irin wa'innan ne kake buɗe musu ƙofa. Amma wanda zai taho ya zo yana tambaya, yana ma tambaya yana dariya, a kwata kwata ma kar ma ka buɗe mashi ma akwai alamun tuba koyi, in dai bai tuba wuta zai tafi. To wannan shine abin da ake magana game da yanke tsammani daga rahamar Allah. Sai ce fala ya khafu khawfan za'idan yuqannitu min rahmatillah. Kar ya ji tsoro, tsoron da zai wuce iyaka, tsoron ba a so yayi yawa ta yadda zai sa ka ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Fa hadha khawfun mazmum, wannan tsoro ne abin zargi. Wa kazalika yarju Allah, haka nan ana fatan mutum ya fatan haɗuwa da Allah lafiya. Lakin la yakhrujuhu raja'u ila an ya'mana min makrillahi. Kar wannan ya kai matakin da mutum yana tunanin ya samu rahamar Allah ya je dinga ya samu aminci daga makirci da talala da Allah yake wa bayi. Bal yakunu khaifan min makrillahi, dole ya dinga taka tsantsan da talalar Allah. Wa makrullahi, wannan ko talalan jalla wa ala ta Allah ya liqu bihi, ya dace da shi Allah. Wa huwa min kamalihi, Allah ya maka talala ya cafke ka yana daga cikin kamalul Allah. Laysa kamakril makhluq, dan in an ce Allah yana makirci, to ba irin makircin dan adam ba ne. Al makru fi lugha, in an ce al makru a nan huwa isalul aza ila ghairihi, ila al ghairi bi khufiyatin, shine mutum ya isar da wani abin cutarwa zuwa ga waninsa ta hanyar ɓoye abu cutarwan. Idan ya ɓoye cutarwan, daga baya kuma sai ga cutarwan ta wato ya zo a ɗan uwansa da wani abu na cutarwa a ɓoye kenan. Ba su la yash'uru bi zalika, ta yadda shi dan uwan nasa bai san ya zo da wannan sharrin ba. Fa iza kana haza bi haqqin, to in har mutum idan wannan ya zamanto dalilin mutum zai yi haka ko zai kasance yayi haka da hujja, to fa innahu adlun, to lalle adili ne. Wa haza huwa makrul lahi, to wannan shine abin da ake nufi da makircin Allah. Fa innahu yamkuru bizzalimina wal fasiqina, talala ne kawai Allah yake wa azzalimai dawa da fasikai. Fa yusilu ilaihim al uquba min haythu la yash'uruna, sai zo musu da uquba ta inda ba sa tsammani. Wa haza adlun minhu subhanahu yuhmadu alaihi, wannan yana daga cikin adalcin Allah, kuma wanda ya kamata a gode wa Allah akan haka. Shine yana taho maka ta inda baka taba tsammanin zai kama ka ba, zai kama ka ta wajen. Yasa kar ka yadda ka miƙe kafa ka ringa tunanin wai Allah ya daga maka kafa, kana tunanin kaman ba komai. Wala daga ran da Allah ya tashi kama ka, za ka yi mamakin kamun da zai ma. Domin kai a tunaninka ai duk matakin mutuwa ka ɗauka, duk matakin da zai sa ka mutu ka ɗauka, lafiya ka je ka duba lafiyan ka lau. Kullum kana hanyar asibiti kana check up, kana duba ya abubuwa na lafiyanka, motanka in zaka fita kana duba ya lafiyan taya, ya kaza ya kaza. Haka nan ko ina ruwa in zaka sha kana dubawa, abincin zaka ci mafi kyawun azka ta'aman kake ci. Duk dai wai kana ɗaukan matakai ta inda mutuwa ba za ta zo maka ba, ba za ka wahala ba. To idan Allah ya tashi zuwa da abin, to sai ya zo maka ta inda baka tsammani. Sai ka ga wani abin da ka rena ne shine ajalinka. Wani kawai abin da ka rena. Yanzu dan Allah Namrudu da Allah ya tashi kama shi, dan Allah da me ya kama shi? Sauro ba. Wallahi sauro Allah ya tura mashi. Namarudu, mugun sarkin nan da ya cutar da Annabi Ibrahim, Mugun sarki wanda ya ce wai yana iya kashewa, yana iya rayawa, kuma yana iya tahowa da rana, fitowa da rana kamar yadda Allah yake fitowa da rana. Duk bala'in nan fa da Marudu yake yi, ƙarshe mai halaka shi? Sauro. Sauro ta halaka shi. To yaya yanzu Fir'auna yana kallon Annabi Musa ya ce wa innahum la shirzimatun qalilun wa innahum lana laga'izun. Ya kalla Annabi Musa da jama'a sai ya ce wannan ayan kwari ne, mutanen da ba su taka kara sun karya ba, kuma sun fusata mu, za mu ga yadda za mu yi da su. Ƙarshe dai gashi nan waɗanda da yake tsammanin zai gama da su, su suka yi sanadiyar mutuwarsa. Kuma duk wani matakai da ka sani ya ɗauka. To shi yasa kawai kar ka yadda wai ka ji cewa ka sha, ai komai ya buɗu maka, komai ya daidaita, ka ji cewa al'amura sun daidaita. Wallahi ka daina yadda da wannan. In Allah ya tashi zuwa maka, zai zo maka ta inda baka tsammani. To shi yasa yake cewa a nan, amma idza kana al-isalul adha ila al-ghairi bi ghairi haqqin fa hadha zulmun wa la yajuzu